أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta yau dai muna Lahadi ne 20 ga watan Agusta na shekara ta 2023, kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalim OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin. To a wannan rana za mu shiga kai tsaye zuwa ga tambayoyin naku da kuka aiko. Inda tambaya ta farko malam take cewar ya ce shi yana koyarwa ne a wata makaranta mai zaman kanta. Ya ce duk shekara idan an zo ƙarshen tam suna yin fati. Ya ce to a gaskiya ba a cikin makarantar suke yi ba, suna yi ne a wata coci, saboda ita shugaban makarantar fasto ce, shi yasa take cewa a riƙa zuwa can ana yi duk shekara. Ya ce to malam, shekara ta farko dai ya ce ya je, amma na shekarar sai ya ce ba zai je ba. Shine ke tambayar malam ya matsayin wancan zuwan nasa da ya na farko.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shiga coci, idan ya zanto mutum zai shiga coci ne don halartar wani abin da ba shi da kyau, wani abin da zai wakana a cocin wanda a cikinsa akwai laifi, akwai shirka ga Allah, wani baya halatta mutum ya shiga. Ko da ba da shi za a yi ba, da za a yi wani abu mara kyau a ciki, to baya halatta shi ya halarci wannan wuri. Wallazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Shi su ne wanda ba sa halartar, Allah yana yaban bayansa mu'minai, la yashhaduna az-zura, ba sa halartar gurin da ake abin da yake na ƙarya, abin da ba gaskiya ba, abin da ƙarya ne, ba sa halartar wannan guri. Idan suka zo gurin da ake yasasshiyar magana za su wuce cikin girmama kansu, ba sa wucewa, ba sa zama ana yin wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Saboda haka baya halatta mutum ya je ya zauna gurin da ake saɓan Allah, ko da shi ba zai yi ba. Amma idan shiga ne gurin ya yi wani abin da ba saɓan Allah ba ne, ko wani abin da shi zai amfana ko zai amfanar da wasu, ko ya yi tare da wasu, ko ya yi shi kaɗai don ya shiga coci, wannan babu komai. Ana iya shiga coci ma a yi sallah. Ya halatta a shiga coci a yi sallah idan ya zanto a inda za a yi sallar babu hotuna, ba gumaka da za su ringa ɗaukan abin nan hankalin mai sallah, ko kuma guri da ake sanya wani gumaka da ake bauta musu ba Allah ba. Wannan ba za ka yi sallah a gurin ba, amma inda za a kawar da dukkan wannan ya zanto kawai ginin ne, wannan ya halatta mutum ya shiga ya yi abin nan. Ibnu Aiz a cikin Futuhu Sham, da malami ne, ya ba da labarin lokacin da Sayyidina Umar ya je Sham, ya abin da mutanen Nasara da suke Sham sun gayyace shi, sun haɗa masa walima ta cin abinci a coci. Sayyidina Umar bai je ba, sai ya ce Sayyidina Ali ya ce. Sayyidina Ali ya je ya wakilce shi, ya je aka ci abinci ya dawo, har yake cewa Sayyidina Ali, da me ya hana ba za ka ba? Ya ce ai, har Sayyidina Ali yake ce masa, ai da ka je, da ka yadda ka je, ka je an yi da kai. To da a ce haramun ne ma ba zai tura Sayyidina Ali ba, da haramun ne a gunsa ba zai tura Sayyidina Ali ba, shi kuma Sayyidina Ali ba zai je ba. Sau haka za ka ga malaman fiqihu duk suna magana cewa babu laifi a shiga a yi sallah ma in ta kama ana buƙatar gurin inuwa za a yi sallah, babu wacce inuwa sai coci.
Masu cocin suka yadda ce za a halatta a shiga a yi sallah, amma kada a ya zanto inda za a yi sallah akwai hotuna ko akwai butun butumi na abubuwan da suke sawa na annabawan suke cewa sai na butun butumin su ko Annabi Isa, kai zanto akwai wannan. Yanzu haka a ƙasashen Turai za ka ga cewa ana samun irin wannan, musamman a Ingila an samun irin wannan, kaga masallaci inda ake sallah kusa da shi coci ce, sai masallacin yana yi wa musulmi kaɗan, kaga mai cocin ya ba su dama ko sun roƙe shi aro ranar Juma'a in za su yi sallah ya ba su aro su shiga su yi sallah a ciki, kuma sukan ba su su ce to ku zo ku yi. To ya ce musu ya halatta, amma ya zanto in akwai wasu abubuwan da ake yi na bautar wani abu, wasu abubuwan bauta inda suke sallah su kawar da su su yi sallah. In kuma babu guri ne kawai kujeru ne, shikenan sai su janye kujerun su yi sallah su, babu matsala. Saboda haka in wannan gayyatar da take yi kawai zuwa za a ci abinci, wataƙila dai tana ga ita nan take da gurin da za a samu a zauna akan kujeru a yi jawabai, baya wuce wannan, ba wasu abubuwa da ake yi a cocin lokacin ibada shi take yi musu ba. In shi take yi to wannan akwai ma haɗari in akwai 'ya'yan musulmi, bai dace ba a bar mata su tana koya musu wasu abubuwa da suka shafi wani addinin da ba nasu ba. Amma idan kawai dan a ci abinci ne, a yi jawabai na malamai da ɗalibansu, wannan babu komai, saboda haka za ka iya zuwa.
To ne ke cewa malam, idan mutum ya kama matar shi tana hulɗa ta soyayya da wani wanda yake ba muharraminta ba, sai ya yafe mata da farko kuma ya ƙara kama ta, shin ya halatta ya ci gaba da zama da ita a matsayin matarsa?
To in halacci yake tambaya, ya halatta, amma kuma wani abu ne da yake komawa ga kansa shi. Shin zai iya zama da wata mace wadda zuciyarta tana tare da wani can daban? Babu shakka in mutum ne wanda yake da kishi ba zai so a ce yana tare da mace amma tana ƙulla soyayya da wasu can daban, ba zai so wannan ba. Tabbas zai yaƙi wannan. In kuma ga ba za ta iya, ba zai iya zama da ita ba, zai sauwaƙe mata. Amma ya halatta ya zauna da ita a haka, ba cewa haramun ne auren su, na ba cewa ya kama ta tana zina ba ko tana lalata da wasu. Amma dai kuma mutum da yake da rujula, yake jin shi namiji ne, ba zai yarda ya zauna da wata mace kuma tana soyayya da wasu a waje ba.
Wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa game da wani abokinsa ne ma abocin kallon ƙwallo, ya ce duk lokacin da kallon ƙwallon ya yi daidai da lokacin sallah baya zuwa ya sallah a cikin jam'i. Idan aka yi masa magana sai ya ce ai sallah tana da yalwan lokaci, idan ya gama kallon zai je ya yi tasa. Ya ce sun yi masa nasiha akan haka amma ya ƙi ya daina. Shi ne ke tambayar malam wace hanya ya kamata su ɗauka game da shi.
Hanyar da suka ɗauka ta farko ita ce hanyar da ya kamata su ɗauka, shine nasihar. Su gaba da masa nasiha, su gaba da masa wa'azi, suna masa muhimmancin sallah, ya fifita sallah akan duk wani abu. Duk wani abu in mutum yana yi aka ce an kira sallah, to ya yi ƙoƙari ya tafi a yi sallah. Idza nudiya lis salati min fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Ciniki da yake halal an halatta shi, kuma shine hanyar da ake samun kyakkyawar rayuwa, a samu abinci. Aka ce in aka kira sallar Juma'a ku bari ku tafi ku yi sallah. To haka nan kowace sallah da zara aka kirawo mutum, harkar sana'a yake a shagonsa yake tsarewa, ko a wata sana'a ce ta hannu yake yi, ko a zaune suke suna hira, aka kira sallah to sai su bari su je su yi sallah. Wannan shine muhimmancin, wato ba wa sallah muhimmancin da ya kamata a bata. To in suka gaya masa bai ji ba, su kuma su ci gaba da yi masa wa'azi, tunda ba su da ikon su dake shi ko su ce za su kai shi su kulle shi, duk ba su da wannan ikon, ba a hannunsu yake ba. Abin da yake hannunsu shine yin wa'azin. Haka ba wani mataki da za ku ɗauka da ya wuce ku ci gaba da yi masa wa'azi har Allah subhanahu wata'ala ya yalwaci ƙirjinsa, ya sa masa tsoron Allah a zuciyarsa.
To wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne yana da mata kuma sun haihu da ita kusan yara ma biyar. Yace amma ita wannan matar bata damu da yin sallah ba, kuma idan aka mata magana ko aka matsa mata da ta yi sallah hakan yakan zamo sai an yi faɗa ma da ita. To shine ke tambayar me hukuncin zama da ita a matsayin mata a shari'ance.
To ita ba ta sallah ne kwata-kwata, ba wai tana wasa da sallah ba. In kwata-kwata ta daina sallah to wannan ba musulma ba ce. Babu wata ‘yan uwantaka da dangantaka tsakaninka da ita matuƙar ta yanke alaƙarta da sallah.
La ce fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu zakata fa ikhwanukum wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In suka tuba, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, to sun zama ƴan uwanku a addini. Allah ya sanya ƴan uwantaka tsakanin musulmi da tsakanin musulmi a junansu shine idan ya zanto akwai tsaye da sallah, akwai ba da zakka. In babu wannan, to babu ƴan uwantaka tsakaninku da mutum. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainar rajul wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Abinda ke shiga tsakanin mutum da kafirci da shirka shine barin sallah. Ma'ana zare ya bar sallah, shikenan ya zama ba musulmi ba, ya zama kafiri. Babu jin Shaqiq ibn Salama ne yake cewa ba wani abu, Abu Wa'il, ba wani abu da muka ga cewa sahabbai sun ɗauki barinsa kafirci sai sallah. Saboda haka mutumin duk da baya sallah, wasu daga cikin malamai da yawa suna ganin cewa in ya bar sallah kwata-kwata, wannan ba musulmi ba ne. Abin da zai hukunta musulunci shine sallah. To babu sallah, to wannan babu ba za a kira shi musulmi. In har ba ta sallah, to wannan ba matarka ba ce, babu aure tsakaninka da ita. Amma in wasa take da sallah, ta ƙi yin ta akan lokaci, ko yau ta yi gobe ta ƙi, irin wannan tana yi ba wai ta yanke alaƙa ba, to tana nan mumina ce, abin da musulma ce fasika, musulma ce amma fasika ce. Wannan ka ci gaba da yi mata wa'azi, kana ƙoƙarin jawo hankalinta, kaga za ka zauna da ita haka, shikenan auren ku ba zai haramta ba. Sai dai gudun kawai maganar tarbiyya na 'ya'yanka da za su tashi a hannunta, kada ya zanto sun tashi su ma ba su san muhimmancin sallah ba, saboda wasu suna ganin ba ta nuna wato sallah tana da muhimmanci. Amma maganar aure tsakaninku tana nan, babu abin da ya yanke alaƙar aure tsakaninku.
To ne ke ce malam, menene hukuncin sallar wanda ya yi, wato zai yi zaman tahiya amma sai ya miƙe, bayan ya miƙe kuma sai kuma ya dawo ya yi tahiyar? Shi ne ke tambayar kabali zai ko kuma ba'adi?
Zai yi ba'adi ne. Da a ce ya miƙe bai dawo ba, wannan shi ya kamata. Duk mutumin da ya manta zaman tahiya na farko har ya miƙe, to kai ya dawo. In ya gama sallarsa sai ya yi sujada, abin in ya gama tahiyar abin nan ƙarshe sai ya sujada, sai sujada ƙabli, sannan sai ya sallama. Amma idan bai gama miƙewa ba, ya yunƙura zai miƙe sai aka yi masa tasbihi ko ya tuna, to sai koma ya zauna ya yi tahiya, babu komai a kansa, babu sujada ba'adi, babu sujada ƙabli. Amma in har ya miƙe kuma ya zawo ya zauna, wanda ya saba ma yadda ya sunna ta koyar, amma kuma wannan ba'adi zai yi, saboda ya riga ya tahiyar da ita ce yake ƙoƙarin bari, amma kuma an samu ƙarin wani tashi tsaye da babu shi.
To sai wani shi kuma yake cewa malam, idan yana tahiya yakan ga wasu mutane suna motsa yatsan su, wasu kuma suna tsayar da yatsan nasu ba sa motsa shi. Shi ne ke tambayar malam, wanne ne daidai a ciki?
To abin da ya fi zama rajihi shine motsawar. Akwai hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi, hadisin Wa'il ibn Hujr, da yake cewa fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuharrikuha yad'u biha, da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ɗan yatsansa a lokacin da yake tahiya, sai yake cewa fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuharrikuha wa yad'u biha. Sai na dubi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana motsa ɗan yatsansa kuma yana addu'a. To wannan yuharrikuha, wasu daga cikin malamai sun raunana wannan kalmar yuharrikuha, saboda akwai ruwayoyin da suka zo babu lafazin yuharrikuha, cewa yushiru bi usbu'ihi as-sababa, yana ishara da hannunsa wanda yake manuniya, amma ba a ce yana motsa ta ba. To wasu daga cikin malamai suka ce to maganar yana motsa ta ba ta inganta ba, saboda ruwayoyin da suka zo da yawa babu yuharrikuha. Wasu kuma suka tabbatar da yuharrikuha din saboda ta zo ta hanyar Za'ida ibn Qudama as-Saqafi al-Kufi. Akwai marwayacin da ya ruwaito wannan shine Za'ida, dan suna cewa shi kadai ne ya kawo batun yuharrikuha, saboda haka sai suka raunana wannan ƙarin. Wanda kuma suka tabbatar da yuharrikuha suka ce ai Za'ida ba wani mutum ne da za a iya watsar da lafazin da ya zo da shi kai tsaye ba, Saboda mai? Saboda shi yadda yake, kamar da Ibn Hibban ya faɗa a tarjamarsa, idan ya ji hadisi baya karantar da hadisin sai ya sake jin sa har sau uku. Ya ji shi, ya sake jin shi, ya sake jin shi. To mutumin da yake da wannan kulawar baya ɗaukan hadisi daga ji ɗaya har sai an maimaita masa shi har sau uku. Ya ji shi a wannan majalisi, gobe ya sake jin sa, jibi ya sake jin sa, to sannan sai shi kuma ya je ya karantar da shi. To suka ce to kaga wannan ziyadarsa ba kamar sauran ta sauran mutane ba ce, kuma dan ya kiyaye wani lafazi da sauran ba su kiyaye ba, ba abin mamaki ba ne saboda kulawarsa. To wannan yasa suka karɓi ziyadar ta yuharriku haɗin wannan ƙarin da ya yi, suka ce ƙari ne tabbatacce. Saboda haka nuna ɗan yatsa ɗin da kaɗa shi a cikin sallah, wannan daga cikin sunnoni ne na sunnonin sallah.
To ne ke malam, azkar na safe ana idar da sallar asubahi ne yake somawa ko sai rana ta fito?
Yana farawa daga gama ba.
Kuma da lokaci ne yake karewa? Haka kuma shi ma azkar na yamma yaushe yake farawa kuma yaushe yake karewa?
Azkar na safe yana fara daga huɗu alfijir, wato daga huɗu sallar asubahi. Zarar aka yi sallar asuba, to daga lokacin mutum zai iya zikiri na safe, zai iya yi har zuwa lokacin zawali. To in bai samu ya yi a wannan ba, yana iya yi bayan zawali, bayan azahar. Amma dai lokacinsa da ya fi shine sabah ɗin, daga farkon daga huɗu alfijir, ko in ce daga sallar asubahi har zuwa zawali, lokacin da rana za ta yi zawali, azahar ta yi. To wannan lokacin shine lokacinsa. In mutum bai samu yayi ba, yana iya yin shi ba'da zuhur ko ba'da zawal, zai iya yin shi bayan zawali. A sannan shi kuma wannan na masa yana farawa ne daga azahar har zuwa faɗuwar rana. Idan mutum bai samu ya yi shi ba, yana iya yin shi bayan faɗuwar rana.
Sai wani yake cewa malam, ko kuma take cewa tana da ciwon siga ne, yaranta huɗu, tana da cikin na biyar a yanzu. So sai likita ya bata shawarar cewar ta rufe bakin mahaifarta daga wannan cikin da ke tare da ita. Shi take so ta san matsayin wannan shawarar a musulunci.
To idan har ya tabbata cewa za ta cutu idan ta ci gaba da haihuwa, ko za ta sha wahala idan ta ci gaba da haihuwa, ko haɗari ne ga rayuwarta idan ta ci gaba da haihuwa, wannan babu laifi da dakatar da haihuwarta. Amma wannan zai tabbata ne ta hanyar jin, wato ba likita ɗaya ba, ta je sama da likita guda da gaya musu irin yanayin da take ciki, ta ji shawararsu. Idan aka samu suka tabbatar mata da cewa eh, a wannan matakin da kike, to bai halatta, bai dace kina ci gaba da ɗaukan ciki kina haihuwa ba, domin zai zama barazana ga rayuwarki ko ya jefa ki cikin haɗari, to wannan babu laifi da dakatar da haihuwa saboda wannan dalili. Amma idan likita ɗaya ne kawai ya yi mata wannan maganar, to kada ta tsaya akan wannan. Dan ɗaya zai iya zama hasashe ne kawai yayi, ba lalle yanayinta na wannan rashin lafiyar sukarin nata ya kai har a dakatar mata da haihuwa a daidai lokacin ba. Amma in ta ji daga likita ɗaya, biyu, uku wanda suke ƙwararru a cikin wannan fanni, kuma duk bakinsu ya haɗu akan wannan, to wannan yana nuna cewa eh, haka ɗin akwai barazana nan gaba a rayuwarta, to sai ta dakatar da haihuwar.
Sai wannan yake cewa malam, shin idan masu kilisa da doki suka dami al'ummar unguwa har suna take musu yara da dawakai, za su iya hukunta su ta hanyar kisan dokin?
Ba su za su hukunta su ba, tunda akwai hukuma. Ƙa'ida dai da hukuma ba a ɗaukan doka a hannu. Ya ce bari in hukunta wane saboda ya mun kaza. Ka kashe doki, ka yi ɓarnar dukiya, ta yi ma ba dokinsu ba ne, dokin haya ne suka ɗauko. Kaga daga nan rigima za ta ƙarke, wataƙila kai da aka yi wa laifi kuma ka da kai ne mai laifi. Amma in ka je ka kai ƙara inda ya kamata ka kai, to a nan sai a ga wani hukunci ya kamata a yi wa waɗanda suka yi wannan laifi. Kuma in har za a riƙa yin hukunci, to abin zai yi sauƙi. Damar rashin tsayawa a yi hukunci shi ke sawa laifuka za su ci gaba da yaɗuwa. Amma idan mutum ya yi laifi aka hukunta shi, wani ma ya yi aka hukunta shi, to mutane za su shiga taitayinsu, masu son laifi za su yi tunani kafin su aikata laifin. So ba ku za ku ɗau matakin kashe doki ba, kashe doki ɓarnar dukiya ce.
Sai ku kai inda za a ɗaukar muku, za a ɗauki matakin hukunci akan wanda suka yi wannan laifi.
Wannan take cewa malam, ya inganta akwai tsinuwar Allah ga mace musulma da ta bari wacce ba musulma ba ta ga gashinta ko kuma ta wanke mata?
Ban san inda aka ga wannan ba gaskiya, ban ga inda aka ce mace wanda ba musulma ba ta ga gashin wanda ke musulma Allah ya tsine mata. Abinda ake malamai suke faɗa, kuma wannan ba sana'ar ba abin da ya shafi gyaran gashi ba ko ma me. Idan akwai wani musulmi wanda ya iya aikin kuma yana da gaskiya, yana da amana, shikenan sai a je a bashi aikin. Ta je ta ba da kanta ga wadda take musulma, ta san aikin ta yi mata, ya fi akan ta je ta ba wadda ba musulma ba ta yi mata. Amma in ya zanto inda take ba musulmar da take aikin, sai wadda ba musulmar ba ita ce take da abin da za ta gyara mata kan nata, babu laifi don ta je ta mata gyaran kai. Ya zanto a wadda take musulmar tana yi bata iya ba, ko maha'inciya ce tana sa mutane abubuwa marasa kyau, to wata kuma waccan tana inganta sana'arta, kamar yadda yanzu yawanci yake faruwa a harkar sana'o'i. Sai ka samu waɗanda suke musulmi da kake so su zo su yi maka aiki ko su ka ba su wani aiki, sai ga cewa akwai rashin gaskiya, akwai cin amana, akwai algush, akwai cutarwa a ciki. Sai ka ga wanda ba musulmin ba shi kuma ka kira shi ya maka aiki, kana son barka, kana sha'awa, kana jin daɗi. To kaga a irin wannan yanayi ba inda aka wajabta maka cewa sai ka ɗauka ka ba shi wancan musulmin wanda yake mara gaskiya, mugu, macuci. Ka bar wannan wanda ba musulmi saboda duk da gaskiyarsa da amanarsa da tsayawa ya aikinsa daidai, ka bar shi ba ka hana shi saboda shi ba musulmi ba ne. Ba inda aka hana mu'amala da wanda ba musulmi ba, harkar ciniki, harkar saye da sayarwa, duk wannan musulunci ya yarda a yi da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Mu'amala ta zamantakewa mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da silkensa yana gurin wani Bayahude da ya karɓi abinci a wajensa, ya bar masa silkensa, in an kawo kuɗin ya karɓi silkensa. Ma'ana yana zuwa ya sayayya gun Bayahude. Saboda haka babu laifi dan an yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, amma dai in akwai musulmin da yake wannan abun kuma ya iya kuma mai gaskiya ne, to ka taimaka masa, ka yi mu'amala da shi, ya fi ka je ka yi mu'amala da wani wanda ba shi ba. Saboda haka babu magana cewa dan mace wadda ba musulma ta ga gashin musulma Allah zai tsine mata, ban san inda aka faɗi wannan ba.
To sai wannan yake cewa malam, yana da uwar ɗaki amma kuma sai dai ba ta da tauhidi, idan abu ya same ta sai ta riƙa cewar ya haɗa ta da malami irin na tsubbu ɗin nan. To shi kuma sai yake ce mata sai ya bata sabuwar lambar sa akan cewar shine malamin, suna hira da ita, chatting da ita ta waya. To idan ta ce masa ya mata aiki akan mijinta da 'ya'yanta, sai ya ce mata to, amma kuma tana tura masa kuɗi yana kashe wasu, yana kyautar da wasu. Shine ke tambaya menene hukuncin hakan da yake a addini, saboda idan ya ce mata abin da take babu kyau sai ta ce masa shi yaro ne har yanzu bai san komai ba, kuma shi kuma yana tsoron kada ta je wurin bokaye, shi yasa ya ɗau wannan mataki.
To tur da abin da yake yi, kuma shi ma ya mai da kansa boka ɗin na ƙarya, da cewa duk bokaye maƙaryata ne. Saboda haka shi ma yanzu ya shiga wato rigar bokayen amma a ɓoye, bata gane shi ne ba, amma kuma shi ne yake taka rawar bokayen. Saboda haka ya hana ta zuwa gurin bokaye, shi kuma ya mai da kanshi boka a ɓoye, yana karɓar kuɗinta, yana ƙara mata ingiza mai kan turuwa. Domin wannan abin da yake yi ba shi ne zai cece ta ta da ta zama mai tauhidi ba, da cewa ba ta da tauhidi. Ya goyi bayanta ta ci gaba, kuma yana ɗora ta akan hanyar Allah, kuma zai iya jarrabar su ya sa ta ta yi wani abu kuma a yi nasara, saboda abin ƙaddari ne, daman can an rubuta za ta samu, ta je gun boka ko bata je ba, Allah ya rubuta samun abin, shikenan sai ta samu. Shikenan kaga ta ƙara dulmiya cikin sha'anin harkar bin bokayen, ba za ta samu tauhidin da shi yake magana ba. Saboda haka shi ma ya zama bokan na ƙarya, kuma wannan kuɗi da yake karɓa a gurin ta haramun yake ci, sadakar da yake yi ba lada zai samu ba, in ya ci kuma ya ci haramun, kuma abin da yake haramun ne kuma ƙarya ce. Ya wajaba ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya fito ya gaya mata gaskiya, Za ta ɗauka ba za ta ɗauka ba, wannan wani abu ne da ya rage nata, amma magana ta ce shi yaro ne ko ba shi yaro ba ne, wannan duk ba shi ba ne. Dan za a ce kai yaro ne shi kenan ba ka faɗi gaskiya ba. An ce ita gaskiya sai in za a ce kai babba ne, ko kuma in ba za ka faɗi gaskiya ba sai in za a ɗauka. Ai ba sharaɗi ba ne don ka faɗi gaskiya a ɗauka, kuma ba sharaɗi ba ne don kai ba babba ba ne ba za ka faɗi gaskiya ba. Ta gaskiya daga kowa ta fito gaskiya ce. Ka gaya mata gaskiya abin da take ba daidai ba ne. Ka haɗa ta da wasu wanda za su yi mata wa'azi. In kai ma kana tsoro ko kana ganin in kai ba za ta ɗauka ba, haɗa ta da wasu manya waɗanda suke ganin za su iya faɗa mata su gaya mata, amma ba ka fake kana cutar ta ba, kana cin kuɗinta, kana ƙara ingiza ta a cikin laifi, kuma kana cewa ba ta da tauhidi.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam, uba ne da 'ya'yansa suna cikin musulunci, sai uban ya rasu, to ba kai ga raba gado ba kusan shekara ɗaya, sai ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa ya bar musulunci. Shine ke tambaya ya matsayin gadon shi wannan da ya bar musulunci din, za a bashi tun da lokacin da baban nasa ya rasu yana musulmi?
To gado dai dukiya dai ta zama tashi inda lokacin da uban ya rasu yana musulmi. Saboda haka da zaran mutum ya rasu ya bar dukiya, to dukiya ta zama ta magada, kowa yana da kaso a ciki. Ya cancanci wannan na mallakarsa ne. Sai dai ta kuma dukiyar wanda ba musu yayi ridda, ba a ba shi dukiya, ba a ba shi dukiyar. Na yayi ridda dukiyarsa za ta tafi abin nan cikin baitul mali ne na musulmi. Saboda haka in aka fitar da kasansa, sai ya yi wani aikin al'umma da shi, ba shi za a ba ba, amma dole a kasa da shi, dole a kasa da shi. In da za a da zai dawo kafin a yi kasan, ko bayan an yi kasan zai dawo, to sai a ba shi dukiyarsa. Bai dawo musulunci ba, shikenan dukiyar sai ta tafi cikin amfanin musulmi, amma ba za a rabawa da shi ba tun farko.
Wani ke cewa tambayar sa ita ce, shin mutum idan ya sauƙi alkur'ani ba tare da ya yi sujjada ko ɗaya ba a wuraren da ake yin sujjada, yana da laifi?
A'a, baya da laifi. Ita sujjadar ai ba wajibi ba ce, sunna ce. Idan mutum yayi yana da ladan sujjadar da zai yi, idan bai yi ba baya da laifi.
Wani ke cewa malam, shin menene ingancin hadisin da ake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ya haɗa sallah ba tare da ruwa ko hadari ko wata larura ba?
Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a baina as-salatayn adh-dhuhr wal 'asr wal maghrib wal isha bil madina min ghairi khawfin wala matar. Nabi ya haɗa tsakanin sallolin magariba, zahar da la'asar da magariba da isha'i, ya haɗa waɗannan salloli a zahar da la'asar a lokacin azahar, magariba da isha a lokacin magariba, min ghairi khawfin wala matar, ba tare da wani tsoro ba, ba kuma tare da ruwan sama ba. Saboda tsoro yakan sa a haɗa sallah, haka nan ruwan sama ma ko yana sauka ko kuma bayan ya sauka ƙasa ta zama caɓi bayan za a iya zuwa masallaci da daɗi, ko hanya ta cika da ruwa ba za a iya tafiya masallaci shiga ruwa, to duk wannan ana iya haɗa sallah a dalilin wannan. Haka hadisi ne sahihi, illa iyaka an tambayi Abdullahi ɗan Abbas cewa me yake nufi da yin haka. Ma'ana a zahiri ba mu ga uzurin da zai sa ya haɗa sallar ba, tunda an ce ba tsoro ba kuma ruwan sama. To shine ya ce arada Allah ya harrija ummatahu, ya yi haka ne don kai ya jefa al'ummarsa cikin haraci, wato cikin kunci. Abin da yake nufi a nan shine dukkan wani abin da zai sa a samu takuruwa ko kunci yayin da aka nemi yin sallah kowace sallah a lokacinta, za a shiga cikin kunci, to ya halatta a haɗa salloli guda biyu, ba wai sai kawai da uzurin tsoro ba ko kuma da uzurin ruwan sama. Ba wai su kaɗai ne za su zama uzurin da zai sa a haɗa sallah ba. Annabi ya yi haka ne don ya nuna wa mutane cewa in dai za a samu wani yanayi da mutane za su samu kunci ko mutum zai samu kunci na yin sallah a kowace a lokacinta, to yana iya haɗa sallolin azahar da la'asar a lokacin ɗaya daga cikinsu, yana iya haɗa magriba da isha'i a lokacin ɗaya daga cikinsu. Yau da a ce misali mutum ne yake da salisul baul, baya riƙe fitsari, baya riƙe fitsari, da ya fitsari Yanzu nan ka yana ana jima wani fitsarin zai zubo. To kuma ana cikin wani yanayi na tsananin sanyi misali. In ka ce duk sallah sai ya tashi ya je alwala ko sai ya dafa ruwa ya alwala, akwai jefa cikin ihraji, akwai jefa cikin. To wannan yana iya haɗa sallolinsa guda biyu, yana iya haɗa azahar da la'asar ko ya haɗa magriba da isha'i, saboda a ɗauke masa wannan shiga ƙunci ɗin da yake yi na cewa duk sallah sai ya tafi ya alwala, kuma gashi ana tsananin wani sanyi, ana wani hunturu, mutane suna jin tsoron taɓa ruwa. To ba za ka ce ai ya dafa ba, shi ma dafa ruwan ai aiki ne. Ai yayi azahar, an jima kaɗan la'asar ta zo ya dafa ruwa, an jima kaɗan magariba ta zo ya dafa ruwa, an jima kaɗan isha'i ta zo ya dafa ruwa. Akwai wahalarwa. Sai ya ce to ka haɗa sallolinka biyu. Ko likitoci ne za su shiga tiyata, aka duba aka ga cewa tiyatan nan za ta ɗau awanni, akan shiga tiyata wani lokaci a awa 8, wani lokaci awa 10, 12 ana tiyata. Bai yiwuwa a raba tiyatar a ce a yi rabi a fita a yi sallah a da a ci gaba. To sai a haɗa sallolin da suke za su shiga cikin lokacin tiyata ɗin, azahar da la'asar ne za su shige, sai a haɗe su. Wannan ya halatta. Ko a jinkirta in azahar ce, a jinkirta a yi ta a la'asar. Za a shiga amma azahar za ta shiga, ba zai yiwu ba a gama har la'asar, to sai a jinkirta azahar ɗin sai la'asar, sai a likitocin sai su fito sai su haɗe su. Wannan duk ya halatta. Dukkan wani abu da idan aka ce za a yi kowace sallah a lokacinta to zai zama akwai haraji. Wani muhimmin taro ne ake yi ana tattauna wasu abubuwa, sai azahar ta yi, sai ake ganin in aka fita sallah mutanen da ake so su tsaya su tattauna wannan magana za a watse, haɗo kansu zai wuya. Sai a ce to shikenan a ci gaba da taro har a kai ƙarshen taro, sai a yi jam'u taqdim, jam'u ta'khir, sai a yi sallar da la'asar, a haɗa azahar da la'asar sai a yi su lokaci guda. Wannan duk ya halatta. To shine abin da hadisin Ibn Abbas yake nunawa, ba wai yana nuna cewa kawai haka kawai ba dalili ba kawai ka tashi ka haɗa azahar da la'asar a lokacin ɗaya ko ka haɗa magariba da isha'i ba wani dalili. A'a, shi ƙarshen hadisin yake fassara maka ma'anarsa.
Sai wanda yake cewa malam, mutum ne yake sallah shi kaɗai, to sai yake tunanin ƙari ko kuma ragi a cikin sallar tasa, to sai bai yi ba'adi ko ƙabali ba saboda shi yana tunanin cewar yayi daidai. Shine ke tambayar ya matsayin wannan sallar tasa.
To ai in kana shakka, dole ita ma shakka wani abu ne da yake sawa ka yi sujjada sahau. In yana da tabbacin yana wato biyu yayi ko uku yana tantama, sai yake da tabbaci cewa uku yayi, ma'ana rinjayen sa ya bashi uku yayi, to shi ma in ya gama sai ya yi sujjada, sai sujjada abin nan a ba'di. Idan ya zanto yana jin uku ne ko amma kuma ya baya da tabbaci, sai ya dawo da su, sai ya dawo da su biyu maimakon ya bashi uku, in ya so sai sujjada ba'di. Wannan shine abin da, amma ba wai yana shakka yana ta kokonto ba kuma shikenan sai ya bashi haka. Akwai inda zuciyarsa za ta fi rinjaye, ko ta fi rinjaye a nan akwai sujudu sahwi da zai yi, ko da zuciyarsa ta fi rinjaye akan wani abu. In kuma har da gangan ya bar wani abu ko ya ƙara wani abu, to kaga a nan akwai wanda suke ganin sujudar sahu wajibi ce, musamman in ya bar abin da yake wajibi da gangan, to sallarsa ta ɓaci. Wanda kuma suna ga sujudu sahwi gaba ɗaya sunna ce, ba a ce sallarsa ta ɓaci, amma za a ce sallarsa ta tauye.
Wani yake cewa malam, ya halatta wani daga cikin mamu ya je gidan liman ya taso shi domin ya zo ya jagoranci sallah, duba da cewa liman zai makara, duk da cewa akwai waɗanda za su iya jan limancin?
Limami shine mai haƙƙin ya ja mutane a masallacin da yake limanci. Idan limami ratibi shi yake ja mutane, to shi ke da haƙƙin wannan limanci. Bai halatta wani ya shige ya yi sallah yana nan ba ba da izininsa ba. La ya umanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi ko fi baitihi wala fi sultanihi. Baya halatta wani mutum ya yi ma wani limanci a gidansa ko a inda yake ikonsa ne. Saboda haka masallaci ikon liman ne, ma'ana nan sultan ɗinsa ne, nan ne ikonsa yake. Ba halatta kawai A tura wani ya yi limanci yana nan ba da izininsa ba. Dan a je a sanar da shi, wannan babu komai. Annabi Bilal wani lokacin zai kiran sallah, yakan biya ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ta gidansa ya sanar da shi, ba komai. Idan ya makara bai zo ba, aka ga kuma an shiga takuruwa, ba laifi a sa wani ya yi limanci. Amma yana da kyau a ɗan tsahirta masa kaɗan. Kada a ce misali in an yi kira sallah ana ba da minti 10, sai ga minti 10 ya yi cif cif, kawai sai a tura wani. Wataƙila da an yi haƙuri minti 11, 12, 13 a gan shi ya fito, 15 ma a gan shi ya fito. A ɗan ƙara masa ɗan lokaci, ba a san wani uzuri ne ya tare shi ba. Kamar yadda yanzu yake faruwa da yawa a masallatanmu, wasu na nan kamar su ne wato wanda aka ajiye don su riƙa supervision akan liman. Yana yi yana duba agogo, da zarar ya ga liman lokaci ya cika, shikenan ko ya tura wani ko ya wuce, ai shi ne bai zo ba lokacin da muka sa masa. Wannan baya dacewa. Sahabbai sukan zauna a lokaci har gyangyaɗi suke, suna jiran annabi ya fito sai musu sallah. Har gyangyaɗi yake ɗaukan wasu, kamar da Anas yake faɗa. Amma in aka ga cewa lokaci ya tafi, an shiga haraj, an shiga, babu laifi a ce to wani ya yi sallah. Amma ba ya zama al'ada ba, duk yadda liman ya ɗan yi makara kaɗan, shikenan sai wani wuf ya shige ya yi sallah. Wasu daga cikin malamai sun tsananta akan wannan, suka ce idan ma mutum ya wuce ya yi sallah, sallah ba ta yi ba, saboda ya shiga hurumin da annabi ya ce kada wani ya shige shi, la ya ummanna rajul rajul fi sultani illa bi iznihi. Saka ba da izini daga liman to bai halatta ba. Liman kuma zai ba da al-iznu al-am, zai ba da izini wato na gaba ɗaya, ya ce wa shi ladan, duk sanda kaga lokacin tayar da sallah ya baka ganni ba, to ku tayar. Kaga shikenan, wannan an samu izini buɗaɗɗe. Saboda haka da zarar aka ga lokaci yayi sai a akwai wasu kamar mahari suke su ga liman bai fito ba, su shige su ja sallah, har kamar ma da wannan niyyar suke zuwa, suna yi suna duba, suna ga lokaci yayi sai wuf mutum ya shige. Wannan ba daidai ba ne. Kuma liman shugaba ne, shugabanci ma mai girma, saboda shugabancin sallah shugabanci ne mai matsayi. An yi hujja da limancin Abubakar akan shugabancinsa na khilafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi shine liman lokacin da yake rashin lafiya. Alama ce ta cewa shi ya cancanta ya zama khalifa bayansa. Abdurrahman ibn Auf ana masa wato murna annabi ya bi shi sallah. Saboda me? Saboda wani matsayi ne babba. To a ce kawai an ɗauke shi shi liman kamar wani ɗan aiki ne, an ba shi wani aiki ne, wannan mai zuwa ma ya kankane sahun gaba ya ta iko, wataƙila ba abin da yake tsinana a masallacin, ko gulab wannan in ya mutu baya kawowa, amma kuma shi yake hukunta liman. Wataƙila liman ma ko albashi bai da shi, kamar yadda yawanci limaman ba wani albashi ma ake sa musu, amma kuma shi zai hukunta liman bai zo da wuri ba, ya ɓata musu lokaci da sauransu. Ba laifi shi liman ya kula da lokacin, idan ya zanto yana da ɗan uzuri na awa minti 1 2 a bashi. Idan ya zanto ya ba da buɗaɗɗen izini cewa duk sanda ya makara to wani ya wuce ya sallah, to wannan babu laifi sai a yi haka.
To sai wanda yake cewa malam, tambayarsa akan haɗuwa a masallaci ne ko wani waje domin karanta Alƙur'ani, sannan a yi addu'o'i da tawassuli domin biyan wata buƙatar. Yake tambayar hakan ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam kuma yana halatta?
Yin tawassuli da Alƙur'ani a karan kansa, a karanta shi, a yi tawassuli da shi don biyan buƙata, wannan ibada ce kuma shari'a ta yarda da haka. Annabi na cewa iqra'ul Qur'an was'alullaha bihi. Ku karanta Alƙur'ani, ku roki Allah da shi Alƙur'anin da kuka karanta. Saboda haka ba laifi mutum yana da buƙata in ya yi karatun Alƙur'ani ya ɗaga hannu ya tawassuli da karatun da ya Ubangiji, wannan karatu da na yi ka san dan kai na yi shi, ya Ubangiji ka karɓe shi daga gare ni, ka biya min buƙata ta kaza kaza. Wannan duk ya halatta yi wannan addu'a da shi. Amma tara mutane a yi sauka, abin da ake cewa sauka, a ce a haɗu a yi gangami a yi addu'a, wannan bai zo a sunna ba. Ba mu taɓa ganin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai saboda wani dalili ba ya ce a yi sauka Alƙur'ani, ko lokacin zamanin Abubakar ko Umar ko cikin dai sahabbai, a ce a wani gari wani abu ya taso sun haɗu don a yi sauka Ba mu taɓa samun wannan abin da kuma addini ne yin hakan. To su suka rawaito mana wancan hadisin, da a ce da sun yi, Imran ibn Husayn ya rawaito hadisi, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Jami'ut Tirmidhi. Amma ba mu ga cewa suna yin wannan gangan ku su abin da saboda ibada ce, kowa yana yin ta tsakaninsa da Allah. Babu laifi yayin da wani abu ya taso da ake buƙatar addu'a, a ce jama'a dan Allah kowa ya yi bautar Allah da duk abin da ya yi, nau'in bautar da zai yi addu'a, Allah ya kawo mana kaza, Allah ya yi mana kaza. Wannan babu laifi. Wani zai yi karatun Alkur'ani ne saboda Allah ya hore masa, wani zai yi sadaka ne saboda Allah ya hore masa hanyar sadaka, wani zai yi azumi ne saboda yana yawan yin azumin muka. Duk hanyoyi ne na ibada, kuma kowace ibada ana tawassuli da ita, a nemi tsani da ita. Amma a yi gangan ko a ce ku zo mu haɗu mu yi sallah saboda mu yi addu'a, ko mu haɗu mu yi azumi mu sha ruwa tare saboda in an sha ruwa tare a ɗaga hannu mu yi addu'a, ko mu yi karatun Ƙur'ani tare in mun gama mu yi addu'a. Wannan duka tsari ne da musulunci bai zo da shi ba, kuma babu wani sahabi ko wani cikin limamai da ake koyi da su da ya yi fatawa akan wannan.
Sai wannan yake cewa, malam, shin ya inganta cewa duk abin da miji ya ci a waje sai ya kai wa matarsa da take gida?
A'a, ba haka ake nufi ba. Hadisi ya zo cewa ya ciyar da ita idan ya ci. Wa tut'imuha idza ta'imta. Ka ciyar da ita idan ka ci. Abin da yake nufi, yadda za ka nemi abincin ka ci, to ita ma ka ba ta abincin da ta ci. Kai zanto kai kana cika cikinka, ita ka batta da yunwa. Wannan haramun ne, amma ba wai cewa akai duk inda ka je aka baka abinci ba sai ka ce ka aure na matarka. Ba wannan da a ce an faɗi haka ma waye zai iya yi? Ka yi tafiya za ka ci abinci, ba gida kake ba. A ce in ka ci abinci to sai ka yi take away ɗinsa, ko ka yi makin wani abinci aka kawo maka ka ci, in ka je gida ka so mata irinsa ta ci. Wannan ba daidai ba ne. Ba wanda ya taɓa fahimtar hadisin a haka. In ma wani cikin malamai masu wa'azi ne ya yi irin wannan fassarar, to tashi ce, shi ma kuma baya iya bin wannan fassarar tashi. Ba za ka same shi cewa duk inda ya je aka ba shi abincin ya ci ba, sai ya kula da abincin, in ya koma ya saya matar shi irin wannan abincin ta ci. Kaga ba zai iya ba. Amma abin da ake nufi, yadda za ka ci to ka bata da yunwa. Ko yadda za ka ci abinci mai kyau ka riƙa bata mara kyau. Kai ka ci mai kyau, ita kuma ka riƙa bata mara kyau. Wannan bai dace ba. Amma ba wai duk inda ka je ka ci abinci ba. Ma'aikaci ne yanzu, ɗan kasuwa yawanci za su fita bai ci abinci ba, sai ya je kasuwa can yake yi ne. Zai kira mai abinci ya ci, ko akwai wani restaurant kusa da shi ya ci abinci, ya ce a abin nan da suka bashi sai ya yi take away ɗinsa saboda ya kai mata ita can. To ita kar ta ci, sai ta jira shi sai ya dawo kasuwa ta ci, ko a za ta ci na gida kuma ta jira ya kawo mata na kasuwa. So wani lokaci ana samun wasu masu ganganci saboda dai su ƙara kambama sha'anin haƙƙin matar aure da haƙƙoƙinta, sai ga ana wasu fassara ko ana wasu maganganu waɗanda a shari'a ba ta zo da su ba. Kaga wasu ce wajibi ne ka riƙa ba matarka albashi duk wata. Ina aka faɗi wannan? Allah cewa ka ciyar da ita, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yana ajiye abinci matansa abinci, amma ba albashi yake ba su ba. Matansa ba kuma wadan ba da shi ba. Annabi yana kyauta da raƙuma 100, yana kyautar wanda baya tsoron talauci. Amma ba mu ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka wa Sayyidatina Aisha da Hafsa da Zainab da sauransu albashi duk wata su zo su karɓa ba. Lokacin ba da suka zo suka matsa masa akan harkar ce kuɗin cefane sai ya yi ƙari. A lokacin Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ya nisa annabi in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ce kira sai ya gaya musu, in Allah da manzansa suke nufi, in an kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in rayuwar duniya suke nufi da kyale-kyalinta, to su zo ya ba su abin da za su ji daɗi da shi, amma ya sauwaƙe musu su tafi, tunda duniya suke so. In kuma Allah da manzansa suke so da gidan lahira, to Allah ya yi ma wacce masu kyautatawa daga cikin su alkawarin lada mai girma. Haka an cewa aka in an duniya suke nufi.
Saboda haka wasu saboda su ƙara wai nuna muhimmancin abin, sai kuma a wuce iyaka, a riƙa kawo wasu hukunce-hukunce da ma anzalallahu biha min sultan. Wasu ma bayanan za su ƙara hargitsa zamantakewar auren ne. Ka zo ka zuga mace ka ce mijinta ya riƙa bata albashi, ta ji ka ta yarda da kai, sa mijinta gaba ce ya riƙa bata albashi duk wata. In an karɓo albashinsa, ita ma da cikinta akwai nata albashin, bayan ci da sha da sutura da kuɗin makarantar 'ya'ya da kuɗin asibiti da waye, kuma tana da wani albashinta. Ta ji ka faɗa, ka taro da mijinta rikici, rikici ya kaure a gida. Ƙarshe ma ya ce wannan matar ba zai iya zama da ita bai sake ta, ko ta ce sai ya sake ta, ko kuma a riƙa biyan ta albashi. Ka rusa gida. Maimakon ka samar da abin da zai kawo zaman lafiya, ka zo ka yi wasu maganganu da za su kawo abin nan. Saboda haka wani lokaci kawai ko dai a kalli nassin da ba a fahimce shi ba, ko kuma a ƙaro wasu abubuwa ma da nassin ma bai zo da su ba. Haka abin da ake nufi da in ya ci ya ciyar, kai ya zauna shi ya ci ya ƙoshi, ita kuma ya bata da yunwa, ko kuma a'a shi abincinsa mai kyau nata mara kyau. Wannan baya dacewa kuma baya daga cikin adalci.
To sai nake cewa malam, shin ya inganta a musulunce faɗar da ake yi cewar yanar gizo-gizo tana kawo talauci idan akwai ta a cikin gida?
A'a, ni ban san wannan ba. Yanar gizo-gizo talauci bayarwa daga da hana duk daga Allah ne. Allah shine yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ubangijinka shi ke shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, kuma shi ke kuntatawa ga wanda ya ga dama ya kuntata masa. Saboda haka babu maganar yanar gizo ko yanar wani abu ba. Yanar gizo yana da kyau a cire saboda tsafta, wuri ya yi ƙyalƙyal, amma cewa ita take jawo talauci wannan camfi ne.
To nake cewa malam ya taɓa shiga Nijar lokacin shekarun baya, akwai irin wajen da ake haƙa zinari ɗin nan, ya ce mutane sun taru wasu a waje wasu kuma a cikin ƙasa, sojoji suka zo suka kashe mutanen wajen. To shine ke tambayar shin waɗannan mutanen da aka kashe a wurin sun yi shahada kenan, su kuma menene hukuncin waɗannan ma'aikatan tsaron?
Wannan mutuwa ce cikin fitina, wato fitina ce, wataƙila an hana wannan yin wannan abun suka je suka ci gaba da yi, su kuma da suka zo maimakon su kama masu laifi su kunta suka yi musu hukuncin da bai dace ba. Saboda wanda ya mutu a nan ba a ce.
Mun ƙarin bayani ne kan inganci akan wani ya tambayi wani malami ko salihin mutum ya yi masa addu'a.
Babu komai. A duk da fi so mutum ya addu'a da kai, ita addu'a ibada ce. Na san ya zanto kana addu'a, ko da wani zai taya ka addu'a to ya bari ya zama tayawa ce, amma ba wai kai kullum ka miƙe ƙafa ba sai dai a yi maka addu'a kai ba ka yi. Allah subhanahu wata'ala ce idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ni kusa nake, ina ansa addu'ar masu addu'a in suka roƙe ni. Wa qala rabbukum ud'uhu wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in ansa muku. Haka Allah ya umarni da bayi su yi addu'a, su roƙi Allah subhanahu wata'ala. Amma babu laifi kuma dan ka nemi wani salihi, wani mutumin kirki ya yi maka addu'a ko ya taya ka da addu'a. Sahabbai sukan zo sukan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a, ya roƙa musu Allah akan wasu buƙatunsu. Annabi bai taɓa cewa ba a yin haka ba, da yakan yi musu addu'a. ‘Yan uwan Annabi Yusuf bayan abubuwa duk sun bayyana cewa sun yi wa Annabi Yusuf zalunci, sun yi rashin kyautawa, suka zo suka ce babansa wa qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbakum innahu huwal ghafurur rahim. Suka ce ya babanmu, ka roƙa mana Allah ya yafe mana zunubanmu, lalle mu mun tabbata masu kuskure. Ya ce zan nema muku gafarar Ubangijinku, lalle shi mai gafara ne mai jin kai. Daga sun roƙe shi ya yi musu addu'a, shi kuma ya ansa musu zai musu addu'a. Annabi Yaqub annabin Allah ne. Saka ba laifi dan ka nemi wanda yake mutumin kirki ya yi maka addu'a, amma wannan kar ta sa ka riƙa jin kai baka da buƙatar kai addu'a. A'a, addu'a ibada ce. Annabi yana cewa addu'a wa ibada, addu'a ibada ce.
To sai wanda yake ce malam tambayar sai ta akan ruku'u ne da sujada, ya ce ya matsayin ƙara wa bihamdihi da ake a cikin tasbihinsu?
Da yawa waɗanda suka rawaito hadisin ba su zo da kalmar wa bihamdihi ba. Da yawa wanda suka rawaito hadisin akwai shi a cikin Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, amma babu ƙarin wa bihamdihi. Abu Dawud shi ya rubuto shi da maganar wa bihamdihi, sai yake cewa akhsha, ƙarshen hadisin sai yake cewa akhsha Allah ya kuna qawluhu wa bihamdihi, alla yakuna qawluhu wa bihamdihi mahfuzan, fa innahu mimma tafarrada bihi ahlu Misr. Jin haka yake cewa a cikin ƙarshen hadisin, yake cewa ina jin tsoron wannan kalmar wa bihamdihi ta zanto ba ta cikin hadisin. Wanda suka kaɗaita daga kawo wannan wa bihamdi su ne mutanen Masar. So hadisin akwai shi a cikin ko dai sahihaini ko ɗaya daga cikin sahihaini, amma babu wa bihamdihi. Sannan duk wanda suka rawaito shi su ma da yawa za ga babu wa bihamdihi. Shi yasa wasu suke cewa wannan kalmar wa bihamdihi shadda ce, sai subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim.
Tuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka ga ƙarshen shirin a wannan mako. Sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalima OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu.